Matashi ya kashe mahaifinsa a kan ƙosan buɗe baki. Mutanen unguwar Gabas da ke garin Kankiya sun yi buɗe baki cikin birkici bayan da wani matashi ya kashe mahaifinsa da taɓarya, sannan ya karya hannun mahaifiyarsa don sun hana shi ɗaukar ƙosan buɗe baki saboda baya azumi. Malam Aminu Nasiru, maƙwabcin marigayi Rabe ne da aka fi sani da Aka, ya ce mahaifiyar matashin mai suna Lawal bayan ta farfaɗo ta shaida musu cewa da misalin ƙarfe 6 na yamma tana tuyar ƙosan da za su yi buɗe baki, sai Lawal ya shigo ya nufo inda take don ɗauka ya ci, amma ta hana shi domin baya azumi. Neman ɗauka da ƙarfi da ya yi ya sa mahaifin nasa ya taso yana yi masa faɗa. Wannan ne ya sa Lawal ya ɗauko taɓarya ya riƙa bugun mahaifin nasa da ita. Ya ce ganin haka sai mahaifiyar ta taso don shiga tsakani, inda ya kai mata bugun da taɓaryar ya karya mata hannu, ta faɗi a ƙasa. Ya juya kan mahaifin har sai da ya ga baya motsi, sannan ya fice daga gidan ya bar su a kwance. Lawal Rabe mai kimanin shekara 27 da ake yi wa laƙabi da Mashi, an ce ya gama sakandire, inda ake zargin ya faɗa shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Wata majiya ta ce kafin wannan aika-aika ya taɓa yi wa wata mahaukaciya fyaɗe, aka kai shi gidan gyaran hali, amma mahaifin nasa Malam Rabe, wanda tsohon malamin makaranta ne, ya shiga ya fita sai da ya fitar da shi. Bayan jin abin da Lawal ya yi wa mahaifin nasa, waɗansu matasa sun bi shi zuwa inda ya ɓoye, suka kamo shi suka miƙa wa 'yan sanda a Kankiya bayan sun yi masa dukan da sai da aka kai shi asibiti. Washegari Talata da safe ne Malam Rabe ya rasu, yayin da mahaifiyar matashin ke jinyar karayar da ya yi mata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa ya tabbatar da faɗuwar lamarin, ya ce za su gurfanar da Lawal Rabe a gaban kotu da zarar sun kammala bincike. Muna roƙon Ubangiji Allah ya yi mana katangar ƙarfe da samun irin waɗannan yaran. Ubangiji Allah ya shiryu 'ya'yanmu, Ubangiji Allah ya kare mana zuriyarmu. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.